Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Wuta da Auduga na marubuciya Mom Irfan, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Kishiwar tun da ya ga fitar Khadija ya hau kuka yana faman bubbuga kanshi a jikin bango. Tabbas watan rabuwar shi da Khadija ya zo, don ya yi imani in har ta sanarwa da mahaifanta abin da ya faru, ba za su taɓa bari ta koma gare shi ba. Ga shi son Khadija a jinin jikinsa yake. Sai yanzu ya fara da ya sanin ɗaukar wannan ƙazamar rayuwar. Faffasa duk wani kayan kwalba ya fara yi a falon yana kuka tamkar wani ƙaramin yaro. Janan kallon ɗan aiken ta hannunta riƙe da ₦80 tana jujjuyawa ta ce, "Ka je ka ce mata wallahi ba zan karɓi ₦80 ba. Ka faɗa mata kayanta fa aƙalla za su kai kala 30 fa. Shi ne don rashin imani za ta ɗauki ₦80 ta bani? Wai su me yasa mutane ba su da imani? An faɗa mata inji ne, an gaya mata injin wanki ne da ni da za ta bani haka? Ko ba ta san da hannuwana ne mata ba? Ka maida mata in ba za ta ba da 500 ba ta je na bar ta da Allah. Kar ka sake ka dawo min da ₦80 ɗin nan." Tsaki ta yi a ranta a matuƙar ɓace don ba ƙaramin saka rai da kuɗin wankin nan ta yi ba. Ga shi ta zo ta ɓata mata planning. Ɗaki ta shiga ranta a ɓace tana bala'i. Zamanta kenan yaron ya dawo ya ce, ta ce ita duk set ɗaya ₦500 ake mata. Janan zaro idanuwa ta ce, "Haka ta ce maka? To wallahi Allah ya isa ban yafe ba. Ai ta faɗa min tun kafin na fara, sai da na gama za ta bani ₦80. Ai da ta faɗa min tun kafin na fara, sai da na gama za ta bani ₦80." Yaro 150 ya bata ya ce, ta ce ga shi nan ba sai ta ƙara kawowa ba. Kuɗin ya wurga mata a jiki ya bar wajen. Wani uban ashar Janan ta yi ta biyo yaron a guje ta kama shi ta duke shi son ranta. Ta ce, "Gobe idan an baka kuɗi ka kawo min, na ƙara ganin ka jefo min, yaro mara tarbiyya." Yaro kuka ya yi ta rusawa da shi har ya je wajen uwarsa ya ce ta zage ta kuma ta yi masa dukan tsiya. Cikin kuka ya ce, "Mama ta ce in kin cika ke ce ki je ki same ta." Ladi wani ashar ta mulmula ta ce ga dukkan alamu bata san wace ce Ladi 'yar ta kifi ba. Wato a kanka za ta wuce? To billahi azim sai na rama maka, mu je gidan. Gyale ta yane ta ce mu je, tana zuwa gidan ko sallama ba ta yi ba ta ce, "Ina bazawarar gidan nan take wacce ba ta da mashinshini? Ki fito wallahi idan taƙamar ki rashin kunya to ki sani tun a nono na tsotsi nawa." Janan fitowa ta tana mata kallon ƙasƙanci ta ce, "Ai dama daga ganin ki ba daga gidan tarbiyya kike ba. Dan kin yi alfahari da mai dattin zani, ai ba wani abu ba ne." Ai Ladi bata jira ta ƙarasa ba ta cafko ta ta fara dukanta kamar ai aiko ta. Dama gidan babu kowa sai da ta farfasa wa Janan baki. Ta yi mata dukan tsiya sannan ta shure ta ta ce, "Ba na son fitsara kuma ba na son a haɗa da mahaifana, in ba haka ba yanzun zan canza wa mutum kamanni." Janan ba baki sai faman nishi kawai take yi tana neman agaji. Humaira ta kira wayar Kishiwar ta fi a ƙirga amma bai ɗauka ba. Dan tashin hankalin da yake ciki ya fi ƙarfinsa. Tunanin Khadija da Aulad sun hana shi sukuni, ya rasa ta yaya zai tunkari Khadija a halin yanzu. Ya san ba za ta taɓa sauraron sa ba. Shi ya sa ya yanke shawarar gwanda ya bari na ɗan wasu lokaci sai ya je ya ba ta haƙuri. Kafin ka ce mai zazzaɓi mai zafi ya rufe Kafin ka ce mai zazzaɓi mai zafi ya rufe sa. Carbin da Khadija take amfani da shi ya ɗauko ya rinƙa faman istighfari. Lulluɓewa ya yi da bargo yana faman rawar sanyi. Ganin Humaira za ta dame shi ya kashe wayar gabaki ɗayanta. Ramadan da Humaira, ko in ce Mahir da Hanifa, sun ƙara tsaida date ɗin ranar haɗuwarsu a kashi na biyu. Ji suke kamar su janyo ranar ta zo. Soyayya suke sha kamar ba gobe. Ga wata irin kulawa da suke ba wa junansu a waya, yanda ka san sun shekara 1000 a tare. Ramadan ne zaune a falo yana danna laptop, Humaira ta zo ta haye jikinsa tana faman shafa mai ƙirjinsa. Kiss ta hau yi mai ba tare da ɓata lokaci ba ya biye mata. Zama ta yi kusa da shi ta ce, "Sweetheart, na ga kwana biyu ba ka tafiye-tafiyen nan, hope dai lafiya." Ramadan ya ce, "Lafiya ƙalau my dear, but very soon ina so zan je Kaduna.
Sai dai kwana ɗaya tal zan yi. Cike da jin daɗi ta ce, ai ko zan baka sautu in har za ka. Ramadan rungumar ta ya ce, ba ki da case. Murna fal cikin ranta za su haɗu da Mahir cikin sauƙi ba tare da ta sha wahalar zuwa hotel ba. Khalisat kuwa ganin Ramadan baya zuwa Kaduna lokacin da take da buƙatar sa ta ajiye shi gefe. Ta samu wani Alhaji take holewa da shi, ga dukiya yana narka mata. Hakan ba ƙaramin jin daɗi take ba. Tun da Afnan ta ji labarin Taufik zai yi aure kuma tsohuwar matarsa zai auro, ya sa ta bazama yin bincike akan wace ce wannan. Jin labarin Adifatullah da Taufik abin ya ba ta dariya. Ta san in har Adifatullah mace ce kuma mai kishin kanta, ba za ta taɓa yarda ta koma wa Taufik ba, domin kuwa ya cutar da ita. Sai yanzu Afnan take ƙara ganin Taufik ba shi da imani ko kaɗan. Ya cutar da ƙaramar yarinya ƙarama, don haka ta ɗauki alwashin nemo Adifatullah ta ba ta goyon baya akan ta rama irin cin kashin da Taufik ya yi mata. Da ko kaɗan Afnan ba ta son namiji mai cin zali dan ko kaɗan Afnan ba ta son namiji mai cin zalin ƴa mace. Ita ma ta yi imani ba daban a tsaye take ba, da haka Taufik zai mai da ita kamar jakarsa. Yanzun haka Afnan neman Adifatullah take ruwa a jallo don goya mata baya akan abin da Taufik ya yi wa Adifatullah ɗin. Yau kusan kwanan Khadija 6 a gidansa, amma Kishwar bai taɓa waiwayenta ba, kuma bai taɓa kiranta ba. Hakan da ya yi ba ƙaramin daɗi ya yi wa Khadija ba, don ko kaɗan ba ta son ganin shi. Yanzu burinta iyayenta su maka Kishwar a kotu akan ya sake ta. Duk da ta ɓoye wa iyayenta ainihin lamarin, ta ce ba ta so su takura mata ta faɗa musu, hakan ba zai musu daɗi ba. Shi ya sa suka haƙura suka daina matsa mata. Sai dai ta roƙe su alfarma da su maka Kishwar a kotu akan ya ba ta takardar sakinta. Kishwar kuwa tun daga ranar ya fara ciwo, gashi ya ƙi sanar da kowa a gidansu ma. Ko gidansu ma baya zuwa. Gashi baya zuwa wajen aiki, kullum yana gida. Shi yanzu yana ji a jikinsa anya ba cutar nan ba ce mai karya garkuwar jiki ta kama shi ba. Kullum cikin ciwo, ga tunanin Khadija ya mamaye mishi zuciya. Tun ran da ya kashe wayarsa bai ƙara kunnawa ba, Kishwar ya bi ya lalace. Ya zama wani abin tausayi. Nadama da tsoron abin da zai faru nan gaba ya bi ya cika masa zuciya. Anam tunda ta lura Tahir yana da wacce yake so ta fara yakice sa. Tana kwance a ɗakinta ta ga wayarta na ringing. Tana dubawa ta ga ashe Tahir ne. Ɗauka ta yi tare da sallama, ya amsa cike da farin ciki, sanar da ita ya yi akan ya zo yana falo. Ta ce masa to. Tashi ta yi ta shirya ta zo inda yake, ganin tana niyyar zama a falon ya ce, yau ba za a kai ni ɗakin baƙi ba ne? Dariya Anam ta yi ta ce, ai yanzu ka zama ɗan gida, ba wani zancen baƙunta. Tashi ta yi ta ɗauko mai ruwa da drinks da snacks ta ajiye mishi, ta ce, Big yaya, ga shi nan ka sha. Tahir zama ya yi a ƙasa ya fara cin snacks ɗin nan yana faman yi mata santi. Anam sai faman dariya take masa. Wayar da ce ta yi ringing ta ɗauka, sallama ta yi tare da gaisawa. Ta ce, friend, ya kake? Tahir bai san lokacin da ya ƙware ba, ya daina cin snacks ɗin ya kafe ta da idanuwansa. Anam ganin yanayin Tahir ya canza, gashi ya kafe ta da idanuwansa. Ta ce, friend, anjima za mu yi waya, wani abu zan yi. Tana kashewa ta kalli Tahir ta ce, big yaya, lafiya? Tahir da ƙyar ya haɗiye na bakinsa ya ce, ba komai. Wayarsa ya ɗauka ya gyara zaman hularsa ya fita ba tare da ya yi mata magana ba. Hakan ba ƙaramin mamaki ya ba wa Anam ba. To mai ta yi masa haka? Tunani fal ranta a haka har ta kwashe kayan da ya ci ta gyara wajen ta tafi ɗakinta. Tana mamakin canzawar Tahir lokaci guda. Da ƙyar Kishwar ya samu ya kira wani abokinsa dakta don ya duba sa. Bayan gwaje-gwaje da ya yi masa don ya ga me ke damunsa sosai ya dudduba shi. Kallon Kishwar ya yi ya ce, friend, garin yaya haka ta faru? Gaban Kishwar ne ya faɗi don ya gama ayyanawa a ransa HIV ne ke tattare da shi. Shiru ya yi ya ce, ni ma ban sani ba, please ka faɗa min me ke damuna. Wata irin cuta ce a tattare da ni? Abokinsa ya ce, cool down, ka san kowace cuta da maganinta, kar ka damu da abin da ke damunka. Lumshe idanuwa Kishwar ya yi ya ce, please ka faɗa min me ke damuna. Abokin ya ce, kana ɗauke da. Doctor ya ce, ba fa wani abu ba ne, na ga duk ka bi ka ɗaga hankalinka. Lumshe idanuwa Kishwar ya ce, doctor, dole ne in ɗaga hankalina. Na sani cutar nan ce mai karya garkuwar jiki. Murmushi Dr. Hamza ya ce, ko kaɗan zuciyarka ce ta ɗan fara bugawa, sai hawan jini, sai kuma rashin cin abinci da ba ka yi. Wa'innan su ke damunka.
Ajiyar zuciya Kishwar ya yi ya ce, "Alhamdulillah Allah, na gode maka da ka bani damar gyara kurakuraina." Kallon Dr. Hamza ya ce, "Friend, na gode, Allah ya saka da alkhairi." Murmushi Dr. Hamza ya ce, "It is my pleasure, kar ka damu, ka fi haka a wajena." Tashi Dr. Hamza ya shiga kicin don haɗa mishi lunch, domin kuwa ba ƙaramin wahala Kishwar ya sha ba. Don rabon shi da abinci mai nauyi tun ran da Khadija ta bar gidansa. Tunanin Khadija ya hana shi sukuni, ga wani zazzafar soyayyar ta ce ke mishi yawo a duk wani sassa na jikinsa. Da ƙyar Kishwar ya samu ya ci indomi da ƙwai, sannan ya sha ruwa. Dr. Hamza sosai ya mishi kashedi akan ya cire komai daga cikin ranshi, ya rage tunani, in ba haka ba zai saka kanshi cikin halaka. Sosai Kishwar ya yi wa Dr. Hamza godiya kafin Dr. Hamza ya tafi. Sai da ya tabbatar ya tsaftace masa gidan, sannan ya ce masa, "Friend, ya kamata ka sanar da iyayenka abin da ke faruwa. Bai kamata a ce kai musu ƙarya ba ka gari ba, duk randa suka ji ainihin lamarin ba za su ji daɗi ba." Kishwar cike da wahalalliyar muryarsa ya ce, "Insha Allahu zuwa anjima zan je in har na ji jikin da sauƙi." Murmushi Dr. Hamza ya ce, "Ai kuwa hakan ya dace ka yi, shi kenan ni zan tafi. Allah ya ƙara sauƙi." Amin, Kishwar ya ce yayin da Dr. Hamza ya fita, tausayin Kishwar fal cikin ransa. Abin da yake mishi gudu ga shi ya afku. Khadija ta san yanzu Kishwar manemin mata ne, ga shi ta guje sa yanzu. Haka ƙoƙarin ma Ga shi ta guje sa yanzu. Haka ƙoƙarin maka shi a kotu suke. Girgiza kanshi yana faman yin nazari akan abin. Janan tun da Ladi ‘yar ta kife ta mata dukan tsiya jikinta ke mata tsami. Ga shi ba ta da kuɗi, ga wanki a jibge babu halin yi. Tunanin yadda rayuwa ta juya mata baya kawai take, don ko a mafarki bata taɓa tunanin za ta yi wankau ba. Don ko a mafarki bata taɓa mafarkin za ta yi wankau ba, bata taɓa tsammanin kuɗi zai gagare ta ba. Ita yanzu zaman gidan ya ishe ta, burinta Tahir ya maida ta ɗakinta. Amma ta ga Tahir bai da niyyar maida ta. Rayuwa ta fara juya wa Janan baya kaɗan. Rayuwa ta fara juya wa Janan baya ba ɗan kaɗan ba, sai yanzu Janan ta fara da na sani a rayuwarta. Duk abubuwan da ta aikata wa Tahir take tunani. Tabbas sai yanzu ta fara gane cewar haƙƙin Tahir ne ke bibiyarta da kuma haƙƙin Allah, don ba ƙaramin cin zarafin aure ta yi ba. Janan tana kwance a wata yagalgalalliyar katifarta, hawaye na bin fuskarta. Abubuwan sun mata yawa, ga shi kayan ɗakinta da na kicin inda ta kai ajiya sun yi gobara, babu abin da ta tsira da shi. Dama Tahir ne ya canza mata kujeru masu kyau da tsada lokacin da yake samun kuɗi, hatta kayan kallo da firij shi ya siya mata. Haka ya ce ta kwashe ya bar mata. Ƙara gyara kwanciyarta ta yi, hawaye na zarya a fuskarta, tana tausayin kanta. Da na sani fal ranta. Yanke shawara ta yi za ta je ta samu Tahir akan ya yi haƙuri ya maida ta ɗakinta. In kuma ya ƙi yarda, ta nemi gafararsa ko Allah zai sa ta ga haske a rayuwarta. Tashi ta yi ta fara gyaggyara fuskarta, direct inda ta ji labarin Tahir yake aiki ta nufa. Bata sha wahalar gane ofis ɗinsa ba. Nema mata izini aka yi ta shiga, Tahir kallo ya bi ta da shi ganin yadda Janan ta lalace kamar ba ita ba. Waccan zuwan da ta yi yana ganin ta lalace, sai ya ga gwanda wancan karon a kan yanzu. Janan tana ganin shi idanunta suka ciko da ruwan hawaye. Tahir cike da mamakin ganin ta ya nuna mata seat a kan ta zauna. Zama ta yi ta gaishe da shi, amsawa ya yi yana kallon ta. Kanta a ƙasa ta ce, "Don Allah ka rufa min asiri ka maida ni ɗakina. Wallahi na tuba, na bi Allah na bi ka. Ba zan ƙara ba, ka yafe min." Ta ƙarashe faɗa muryarta na rawa. Tahir kallon ta yayi ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Janan, ki yi haƙuri. A halin yanzu ina da wacce nake so kuma nake burin aurenta. Ki yi haƙuri Janan. Na yafe miki duniya da lahira, ke ma Allah ya zaɓa miki mafi alkhairi." Goge hawayen da ta yi, murmushi ta yi masa ta ce, "Babu komai Yaya Tahir. Burina ya cika tunda ka yafe min. Allah ya sanya alkhairi ya ba ku zaman lafiya kai da wacce za ka aura. Na gode sosai." Tashi ta yi tana goge hawayenta ba tare da ta bari ya gani ba. Har ta murɗe handle ɗin Tahir ya kira sunanta ya ce, "Janan." Janan ba tare da ta amsa ba ta waigo tana kallon shi. Kuɗi ya ciro a aljihunsa wanda shi kanshi bai san nawa ba ne ya ce, "Ga shi, ki yi haƙuri ki karɓa."
Girgiza masa kai Janan ta yi ta ce, "Na gode Yaya Tahir. Burina ka yafe min kuma ka yafe min. Ka bar kuɗinka ba na so, na gode. Ka bar kuɗinka ba na so, na gode." Cikin sauri ta fita ta bar ofis ɗin cikin sassarfa Tahir ya bi bayanta yana ƙwalla mata kira. Amma Janan ba ta saurare sa ba. Samu yayi ya sha gabanta ya ce, "Mene ne haka Janan?" Janan kau da kanta gefe ta yi ta ce, "Babu komai Yaya Tahir. Ni yanzu ba na buƙatar kuɗinka, please kar ka takura min akan sai na karɓa. Kar ka takura min akan sai na karɓi kuɗinka." Matsawa gefe ta yi za ta wuce ta gabansa tana ƙoƙarin zub da hawaye. Tahir riƙo hannunta ya yi ya samu jakarta ya zura mata kuɗin ba tare da ta lura ba. Ya sake ta ya ce, "Ki gaida su Mama da Mujahid." Ba tare da ta ce masa komai ba ta tafi tana faman share hawayenta. Tahir jikinsa ba ƙaramin sanyi ya yi ba ganin Janan a irin wannan halin. Sosai zuciyarsa ta karye, sai dai ba zai iya ci gaba da zama da ita ba saboda ta ci zarafinsa, ta zagi iyayensa. Yanzu idan ya ce zai zauna da ita, to tabbas zai rinƙa ganin baƙinta ne kuma ba zai taɓa mantawa da ita ba har abada. Mafi a'ala shi ne ya rabu da ita. Cike da tausayin Janan ya koma ofis ɗinsa. Wunin ranar kasa taɓuka komai ya yi. Humaira yau duniyar ta yi mata daɗi, Ramadan ya tafi Kaduna. Yayin da ta gayyaci wani saurayinta akan ya zo ya taya ta yini, sosai suke aikata masha'a. Saboda jin daɗi zamansu suka yi a gidan. Saboda jin daɗi zaman suka yi a gidan, babu komai a jikinsu sai wani ƙaramin towel. Kowannensu a ƙugu. Suna falo suna jin music yayin da Humaira ta tashi ta yi ta faman tsula rawa da ƙugunta. Ga shi Humaira ba ƙaramin iya rawa ta yi ba. Guy ɗin kuwa yana zaune yana faman yi mata tafi. Kamar a mafarki Humaira ta ji ana knocking. Tuni ta tsaya daga rawar da take, gabanta ya yanke ya faɗi. Kwartonta kuwa tuni ya fara zura kayan shi, a razane ya fara ƙoƙarin ɓoyewa. Humaira cikin ƙaraji ta ce, "Wai waye?" Shiru aka yi ba tare da an yi magana ba. Humaira cikin ƙarfin hali ta nuna wa guy ɗin ɗakin da zai shiga. A sukwane ya shiga ɗakin. Humaira dogon hijab ta saka ta je ta buɗe ɗakin, gabanta na mugun faɗuwa. Tana ganin ƙanin mijinta ne ta zabga tsaki ta ce, "Don wulaƙanci ina magana ka kama ka yi banza da ni." Taɓe baki yana ƙarewa falon kallo ya ce, "A juri zuwa rafi dai." Tsaki Humaira ta yi ta tsaya a bakin ƙofa ta ce, "Wanda ka zo nema baya nan, ya yi tafiya. Kai yaya kuma?" Shiru yayi yana ƙarewa falon kallo ya ce, "Bari na tafi. Idan ya dawo ki ce masa na zo." Cike da ƙosawa ta ce, "Shikenan, a gaida su Umma." Kit ta rufe ɗakin ta nufi inda guy ɗin yake, murmushi shimfiɗe a fuskarta. Ta ce, "Matsoraci, sai ka fito ya tafi." Cike da fargaba ya ce, "Wane ne?" Taɓe baki Humaira ta yi ta ce, "Ƙanin shi ne." Guy ɗin ya ce, "Ni fa bana son ina biyo ki gidanki, sai a samu matsala." Dariya Humaira ta yi ta ce, "Kar ka damu kanka." Taufik soyayyar Adifatullah sai faman yi mishi illa take yi a cikin zuciyarsa. Kullum tunanin Adifatullah ne yake addabarsa, yanzu burinsa shine ya ganta ya nemi gafararta, sannan ya roƙe ta alfarmar ta koma ɗakinta. Yau yana kwance a falo zazzaɓi na neman rufe sa, Afnan hannunta riƙe da kofi ta zauna. Murmushi shimfiɗe a fuskarta ta ce, "Iska na wahalar da mai kayan kara. Kai a tunaninka Adifatullah za ta kuma shigowa rayuwarka ne? Wallahi ba na tunanin hakan domin yanzu ta fi ƙarfinka har abada. Allah ya taimaka ba ku haɗa zuri'a da ita ba balle ka yi mata barazana da yaranka. Kuma wallahi sai na samu Adifatullah na zuga ta. Na faɗa mata halinka na da ba komai ba ne a kan na yanzu." Taufik kallon Afnan ne ya girgiza kai, idanunsa sun yi masa nauyi saboda rashin samun baccin da baya yi kwana 2. Gyara kwanciyarsa ya juya mata baya yana tausayin kanshi saboda soyayyar Adifatullah ta yi mishi mugun kamu tun ran da ya ganta. Ya tabbatar da Adifatullah ta zama wayayyiyar mace, mace mai aji, ga kyau ga diri, uwa uba ga biyayya da haƙuri. Idanuwa yayi yana zayyano surar Adifatullah. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.